الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Lahadi, daren da muke karanta ɗaya daga cikin littattafai biyu, ko Sahihu Muslim ko Sirajus Salik. A yau da yardar Allah za mu karanta wannan littafi ne, Sirajus Salik, wanda sharhi ne daga cikin sharhohi na wannan littafi, wato wanda a Shehu Ibrahimu Saha'i ya wallafa, ya kira shi Targhibul Muridi Saliki. Sannan Asidi Uthman Hussein ya ambace shi Ashalul Masalik, bayan ya mai da shi waƙe kamar yadda muke gani a gabanmu. Allah taimake mu. Mun faro littafin tun daga farkonsa har mun zo ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar, shine azumi. Kamar yadda muka faɗa, ya fara tauhidi, sai ya shiga salloli na farilla da nafila da sauran salloli, kamar sallar istisqa, neman ruwa, khusufin shamsi, khusufin kamar da sauransu. Ya gama da maganar sallah, sai ɗaya daga cikin rukunan musulunci na uku, shine azumi. Idan ya gama azumi kuma zai yi hajji. Saboda haka yana bin littafin gwargwadon yadda rukunan musulunci suke guda biyar. Muna fata Allah taimake mu. Kafin mu tafi azumi, mun ajiye karatu inda muka fara abubuwa da suka shafi hukunce-hukuncen azumi. Akwai baiti biyu baya a shafi na 199, baiti biyun ƙarshe, daga nan ne karatun zai tashi, saboda bayanin ya fito da yardar Allah kamar yadda ya kamata. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Sheikh Sa'idu Hassan Jingir da ke Gombe Line a birnin Gombe a jihar Gombe a wannan ƙasa tamu Najeriya. Kuma ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ji kan malam, ya ji kan magabatanmu da suka yi aiki don ci gaban musulunci a ko'ina suke, nesa da kusa. Muna ƙara addu'a ga jagoran wannan ƙungiya, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, yadda yake taimakawa wannan aiki da ilimin da Allah ya bashi, da hikimomi da basira. Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Mataimakansa da suke taimakawa wurin ci gaban wannan aiki, malamai, gudanarwa, agaji, masu taimakawa da ilimi, ɓangaren jagorori, limamai, na'ibai, alarammomi, masu koyarwa da sauransu. Allah ya sanya mana ayyukanmu a mizanin lada, ya yafe mana kurakuranmu. To muna ƙara addu'a duk inda muke a kowane mataki na aiki. Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya ƙara wa rayuwarmu albarka, Allah ya ƙara mana imani don ƙara aiki da muke yi. Allah raba mu da taɓewa, Allah raba mu da taɓewa. To, da yardar Allah, kamar yadda na faɗa, baiti biyu a ɗaya shafin na ƙasa kenan. Ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. أوجبه بالشهر وباحتلام وصح بالعقل وبالإسلام. أوجبه, kai mai karatu da mai sauraron karatu, wajabta shi, wajabta shi, shi wa shi azumi, bishahari, idan Ramadana ya tsaya. Kuma mun yi a baya, yana tabbata ne da ɗayan abu uku, ko dai ru'yatul hilal, ko kuma shahadatul, shine ru'yatul hilali adalaini, sannan jama'a mustafida, sannan cikar watan Sha'ban 30. Ina fata an gane. Aujibhu bi shahri wa bi ihtilami. To haka kuma wanda za ka wajabta wa yin azumi a cikin musulmai, bi ihtilami, wanda ya yi mafarki ya zan baligi. Wanda ya yi mafarki yana saduwa da mace, mani ya fita a gare shi, to ya zama baligi. Aujib alaihi sauma, wajabta masa yin azumi, namiji ne shi ko mace. Ya ɗauki ihtilam duk da cewa ba mafarki ne kawai hanyoyin balaga ba, amma yana kan gaba, domin ana iya balaga ta hanyar tsirar da gashin mara da gashin hamata, ana iya balaga da macen da ta kai ta yi haiba, ana iya balaga da macen da ta kai ta ɗauki ciki. Ba dama ce ta ɗau ciki amma kuma ba baliga ba ce. Sannan ana iya balaga da kaiwa shekaru. Idan mutum ya kai shekara 15, waɗannan abubuwa da muka ambata kakkaf ba wanda ya bayyana gare shi, to kaiwa shekara 15 da ya yi ya isa ya zan baligi, shari'a ta hau kansa. Ina fata an gane. Amma a nan ya ambaci ihtilami saboda Allah subhanahu wata'ala a cikin bayani na waɗanda suka girma sai ya ce, fa'iza balagal atfalu minkumul hulum. Ya ce, fa'iza balagal atfalu minkumul huluma falyasta'zinu. Idan yara sun kai mafarki, to sun kai su nemi izini wurin shiga gida. Don yin mafarki alama ce ta nuna cewa sun zama baligai. Wasaha bil aqli, sannan azumi yana inganta ne ga mai hankali. Wanda bai da hankali ko ya yi azumi bai inganta ba, saboda haka bai san ma watakila lokacin da za a ɗau azumin, yaushe ne za a sha ruwa, dokokin azumin, abubuwan da suke ɓata azumin ba zai iya kiyaye su ba, saboda ba shi da alatu taklif. Alatu taklif, kayan aikin da zai sa a ɗora maka shari'a. Hankali na ciki. Wabil islami, haka kuma azumi na inganta ga musulunci, mana sai musulmi ne zai yi azumi a ce azuminsa ya yi. Saboda haka wanda ba musulmi ba ko ya yi azumi a ma'aunin musulunci, To ya sha ƙishirwa ne kawai da yunwa. Saboda haka wanda ba musulmi ba, azuminsa ba ingantacce ba ne. Jama'a, mun gane wannan? To shine sai ci gaban. Wa niyyatin sabiqatin lil fajr fi kulli sawmin wa kafat fi shahri. Wa niyyatin sabiqatin lil fajr, kuma dole a yi niyya kafin azumi ya inganta, sai an yi niyya. Ba azumi kawai ba, dukkan ayyukan ibada sai da niyya suke karɓuwa a gun Allah. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Wanda duk yake son Allah ya karɓi aikinsa sai ya yi niyya. Allah subhanahu wata'ala ya san zukatan bayinsa, saboda haka ya ce a yi niyya. Wato malamai suna fassara ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Idza qumtum ila salati, suka ce anniyatu kenan. Faghsilu wujuhakum biyu a cikin farillan alwala. Ina fata an gane. Kuma su ƙarfafi wannan fassara da innamal a'malu bin niyya, wato niyya dai ta kowace hanya wajiba ce a kowane aiki. Kenan da mutum zai tashi da safe bai yi niyyar azumi ba, kuma ya kwanta ba wani labari da ya ji na wata, ya tashi da safe ya ci gaba da cin abinci don bai samu labari ba. Daga baya ya samu labari cewa ai an ga wata jiya. To ya zai yi? Yanda zai yi shine ya daina cin abinci daga wannan lokaci, ya daina shan abin sha daga wannan lokaci, ya kame bakinsa don alfarmar watan Ramadan. Sannan rashin niyyarsa ta daren jiya ta ja masa cewa sai ya rama azumi ɗaya. Saboda me? Saboda bai yi niyya ba. Kuma ita niyyan nan sabiqatil lil fajr, sai ta riga yi alfijir. Idan alfijir ya riga ta, niyya ba ta yi ba. Dole ne niyyar azumi ta zama a cikin dare. Ina fata an gane. Kuma ya zamanto niyyar alfijir bai fito ba aka yi ta. Idan alfijir ya fito sannan aka yi niyya, to za a kame baki, amma sai an rama azumi guda, don niyya ba ta samu a mahallinta ba. Shi yasa idan aka zo sallah, a ina ake yin niyya? A lokacin kabbarar harama. Wa shartuha muqaranatuha bi takbiratul ihram. Sharaɗin niyya gwamuwarta da kabbarar harama. Lokacin da ka ce Allahu akbar, kana Allahu akbar ɗin nan kana faɗa, niyyar sallar azahar na zuciyarka. In azahar ce, in la'asar ce, haka ba wani karatu za ka yi ba, domin da karatu ne da ba za a ce a gwama ta ba, don karatu sau karo biyu a lokaci guda bai yiwuwa, sai dai ɗayan ka ƙudura a zuci, wannan kuma baki na faɗa. Sannan da aka zo niyyar alwala, aka ce a ina za a yi niyyar alwala? Sai aka ce, shin a wanke hannaye sau uku ukun nan ne wankin sunna, ko kuwa a ina ake yin niyya? Ko a kurkurar baki, ko a shaƙa ruwa a hanci, ko a ina ake yin niyya? Aka ce inda ake yin niyya A lokacin da ka je wanke fuska, domin ita wanke fuska ita ce farilla. Saboda haka ba za ka yi farilla a wurin aikin nafila ba, kamar wanke hannaye kenan ko shaƙa ruwa. Saboda haka ɗebo ruwanka lokacin da kake zubawa a fuskarka sama ta goshi, fara ta nan, lokacin ne kake yin niyyar alwala. Jama'a, mun gane wannan? Saboda haka niyya wajiba ce ga kowane irin aiki. Fi kulli saumin, a nan da yake maganan azumi yake yi, sai ya ce fi kulli saumin, a kowane azumi ana yi masa niyya, ma'ana azumin farilla, azumin nafila, azumin kafara, azumin nazar, azumin kafara ɗin iri-iri, ta kisan kai, kafara ta shan azumi da gangan, da sauran kafarori, dukkan kowane azumi ana yi masa niyya. Ina fata an gane. Wa kafat fi shahri, amma idan azumi na Ramadana ne, wa kafat fi shahri, ta isa a wata guda ɗin. Idan kai niyya guda a farkon azumi, to niyyar ta isa, ka iya kammala azuminka gaba ɗaya da wannan niyya da ka yi guda ɗaya ta farkon azuminka. Mun gane, jama'a? Amma ana son kowace rana ka sabunta niyya. Ana son kowace rana ka sabunta niyya. In ba ka sabunta ba ma, wacce kai ta farko ta yi. Haka azumin da ya wajaba a jeranta shi, kamar azumin kafara, to shi ma in aka yi niyya ɗaya ta isa har a gama wata biyun da za a yi in kafarar wata 2 ce. Azumin da ya wajaba a jeranta shi, kamar azumin kafara, shi ma niyya ɗaya ta isa. Allahumma illa a azumin Ramadan, wanda larura ta sa ya yanke Ramadan saboda tafiya, saboda ciwo, da dai larurai da suke sa a sha azumi, kamar mace mai haida ko mace mai jinin haihuwa. To idan ta sha azumi ta zo za ta ɗora, larura ta gushe, Ramadana bai ƙare ba, za ta ci gaba da azumi, to nan sai ta ƙullo niyyarta wacce ta fara da wacce take za ta yi yanzu, ma'ana sai ta sake sabuwar niyya. Jama'a, mun gane wannan? Ka kulli saumin wajibi tatabu'i kalqatli wa zihari latatawwu'i. Yace ka kulli saumin wajibi tatabu'i, kamar kowane azumi wanda jeran tashi ya wajaba. Shine bayanin da muka yi. Saniya guda ɗaya ta isa. Kalqatli, kamar kafara ta kisan kai, wa zihar, da kafara ta zihari, latadawwi, amma banda azumin nafila. Za ka yi azumin nafila, kace za ka yi azumin nafila guda bakwai a jere. Shin wajibi ne ka jeranta su a jeren? A'a. To tunda ba wajibi ba ne a jeranta su, to kowanne sai ka yi masa niyya. Ko kuma kai ka saba kowane wata kana azumi uku, to ba dole ka jeranta su ba. Sannan kuma ko ka jeranta su, kowanne sai ka yi masa niyya, don ba a wajabta maka jeranta su ba. Wanda aka wajabta jeranta shi, to shi ne niyya ɗaya ta isa. Amma wanda ba dole ne a jeranta shi ba, to kowanne sai an yi masa niyya. La taɗawu'i. Jama'a, mun gane? Wa tuhuri min kal haidi qabla al-fajr, Wa saha qabla al-ghusli ba'da at-tuhri. Wa tuhru wajibi ne, yana tafiya da wancan wajibin sharaɗin ingancin azumi, sharaɗin ingancin dole sai da tsarki. Wannan tsarki min kal haidi, tsarki na kaman haila. Mai haila ba ta azumi, kuma ko da ta ɗau azumi ta kusa kaiwa rana ta kusa faɗuwa, sai haila ta zo ɗigo ɗaya, ta wayo azumi ya ɓaci. Saboda haka dole ta jira sai lokacin da jini ya ɗauke, kwana nawa ya yi, sannan ta zo ta yi niyya ta ɗora azumi. Kar ta ce ab gashi ma na kusa gamawa, sannan kuma dan ɗan ɗigo ɗaya, ai ita azuminta yana nan, don ba ta so ta yi ramuko, to bai yi ba. Jama'a mun gane, ko ɗigo ɗaya ne ya ɓata azumi. In kuma tana cikin sallah ya zo, nan ma sallah ta ɓaci. Qabla alfajri, kuma matuƙar haila ta ɗauke kafin fitowar alfijir, to ta yi niyyar azumi. Ina fata an gane. Amma haila ba ta ɗauke ba sai da alfijir ya fito, wayo, to wannan azumi babu shi, don tana cikin haida. Wa sahha qabla al-ghusl ba'da adh-dhuhri, kuma azumi ya inganta qabla al-ghusl, kafin ta yi wanka, ba'da dhuhri, bayan ta yi tsarki. Jininta yana zuwa sai ya zamanto kafin alfijir ya fito jini ya ɗauke, amma kafin ta yi wanka alfijir ya fito, to ba komai, azuminta ya yi. Ba wai sharaɗi ne sai an ɗau azumi da tsarki ba, muna nufin da wanka ba, ba wai dole sai an ɗau azumi ba janaba ba. Ta ɗau azumin da janaba, a ɗau azumi da haiba, bayan alfijir ya fito a yi wanka. Ina fata an gane, ko in sake bayani? Na'am, an gane, alhamdulillah. Wa tarki ikhraj al-mani ad-da'i wal qai'i wal madhi aw al-jima'i. Wa tarki ikhraj al-mani, sharadin ingancin azumi mutum ya bar fidda maniyi daga jikinsa. Nan ba maganan saduwa yake ba da iyali ba, ka bi hanyar da za ka fidda maniyi ya ɓata azumi. Ta yaya? Ta kowace hanya da ake yi a fidda maniyi ba tare da an sadu da mace ba, ko yawan kallo, kowa da yadda Allah ya yi shi, ko kuma ya amfani da wani abu ya fidda maniyi, ko kuma ya wasa da azzakarinsa ya fidda maniyi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa nakihul yadi, mai auren hannunsa. To wannan ba shi da azumi. Adda'i, fidda maniyin kuma wanda aka kira shi, wanda mutumin ya kira shi ne. Misali, ai idan mutum ya kwanta da rana a Ramadan sai ya yi mafarkin ya sadu da iyali, sai mani ya fita a gare shi, azuminsa ya karye? To ai ba shi ya kira maniyin ba lokacin, ba shi ya yi sanadin fitarsa ba. Saboda haka maniyin da yake ɓata azumi wanda ka yi sanadin fito da shi, wanda ya same ka kamar kana barci din da muka faɗa. Walƙai'i walmazi, haka mutum da gangan ya fidda amai daga bakinsa, Wal mazi, haka ko ya fidda mazi daga jikinsa da gangan. Awil jima'i, to kaga inda maganar jima'in ya zo kenan. Wancan fidda mani ta kowace hanya, ko kuma ya sadu da iyalinsa. To shi wanda ya sadu da iyalinsa a Ramadana da gangan, to laifinsa ya fi na kowa girma, domin sai ya roƙi Allah gafara, kuma sai ya rama azumi guda, kuma sai ya yi kafara. Ita ma matar da ta biye masa da gangan, ita ma haka. To muƙaddara cewa mijin ne ya tilasta ta, ya sadu da ita tilas a Ramadan da rana, duk suna azumi. To magana ta ɓaci, azumi duk ya ɓaci. Zai rama guda, ya istighfari neman gafarar Allah, ya yi kafara. Ita kuma da yake ba da son ta ba ne, za ta rama azumi guda. Ina ji? Sannan kuma zai yi mata kafara ta hanyar ciyarwa. Ta hanyar me? Ciyarwa. Ba azumi 120 ba, ta hanyar ciyarwa inda malikiya. Ana fata kafararta tana nan a kansa. Jama'a mun gane ko mu gane ba? Wa tarkihi isala ma tahallala lima'idatin aw halqin la ka ihlila. Yace wa tarkihi isala ma tahallala lima'idatin aw halqi la ka ihlila. Barin sadar da abu mai narkewa, kar ka yadda ka sadar da wannan abu mai narkewa limi'idatin ya kai uwar hanjinka. Au halqin ko ya kai makoshinka, la ka ihlila, amma banda ihlil. Menene ihlil? Shine a sanya wani abu ta ƙofar azzakari, shi bai ɓata azumi, sai dai an ce in ta dubura ne ko ta farjin mace ne azumi ya ɓaci. La ka ihlila, banda ihlil. Ihlil sanya wani abu ta ƙofar azzakari. Malamai sun yi dogon bayani akan wannan, dan suka ce yana da wahala a zuba wani abu ya shiga ƙofar azzakari ya tafi uwar hanji. Shine dalili. La ka ihlila. Yayi? Ya shiga? Na'am. Ga ƙarin bayani a ƙasa, nan ba ta huɗu. Wa tarkihi isala ma tahallala limi'datin aw halqi wasabi tarku isali ay wusuli shay'in mutahallilan, ka sadar da wani abu mai narkewa. Ai ma'anan mai narkewa ma'i'in ruwa-ruwa, banda abu kaman dutse, kaman tsakuwa, kaman ƙarfe, abu mai ruwa-ruwa, kalabanin kaman madara, wa samanin da mai, wa ma'in da ruwa, wa nahawi zalika da makamantan wannan, lil ma'ida ya kai ga uwar hanji, min manfadhin a'la, daga ƙofa ta sama, ƙofar sama, kalfami, ƙofar sama kaman baki, wa mithluhu al'ainu ko ido, wal udhunu ko kunne, wal anfu ko hanci. Wannan yana iya tafiya kamar yadda ya zo ya bata azumi. Wa min zalika al-kuhlu, kulli yana ciki, alladhi yuj'al fil aini naharan, wanda ake Mutum da azumi kawai sai ya sa kwalli da rana, wa yasilu ila al-ma'ida, kuma ya sadu zuwa ga uwar hanjinsa, ya sa da gangan. Kuna ji jama'a, azumi ya ɓaci. Aw min manfadhin asfal, ko kuma daga ƙofar ƙasa, kal huqnatil ma ko ma'iyya alwasila lil ma'ida min ad-duburi mutlaqan wa min farjil mar'ati, ko kuma aka yi wata allura ta dubura ga abu mai ruwa-ruwa aka ɗura ta duburarsa wanda ya kai ga uwar hanji. Kuna ji jama'a? Mutlaqan, saki ba kaidi a nan. Wa min farjil mar'ati, haka abin da aka zuba ta farjin mace shi ma ya bata azumi. Bisa wannan bayani, wa tarki wusulil ma'i lil halqi, da kuma saduwar ruwa abu ruwa ruwa zuwa makoshi, walau min manfadin dayyiqin, ko da daga ƙofa mai dayyiq, mai kunci, wato dayyiq mai kunci, naro, kal'aini kamar ƙofar ido, wal anfi ko ƙofar hanci, wal udhni ko kunne. Wa mafhumuhu, abun fahimta a nan, anna wusula shay'in jamidin, mafhumi kenan. Wancan mantuqi, wannan mafhumi. Jama'a, a usul muna da mafhumi, muna da mantuqi. Ma'ana akwai abin da za a faɗa ka fahimta, wani abun kuma ba sai an faɗa ba za ka fahimta. Kamar in ce, wanda duk yake zuwa makaranta da wuri zai gane darasi. Ɗayan ai ba sai an faɗa ba. Aha, shine wannan mantuki, shine abin da na faɗa, wanda duk yake zuwa makaranta da wuri zai gane darasi. Yanzu sai an ce maka kuma wanda baya zuwa ba zai gane ba? Ai ba sai an faɗa ba, ɓata lokaci ne ma faɗan. To shi wannan abin da ba a faɗa ba sunansa mafhumi, abin da aka faɗa sunansa mantuqi, abin da aka yi furuci da shi. To ga mafhumi, ya ce anna wusula shay'in jamidin, saduwar wani abu sandararre, ka hajarin, kaman dutse, aunawatin ko ƙwallon dabino, ko a ƙwallon abu mai ƙwallo kawai, wa nahawihima da makamantansu, la yufsidu sauma. Tunda an ce ruwa ruwa ne yake ɓata azumi, to dunkulalle sandararre fa ba sai an faɗa ba. Idza ukhrija, ina fata an gane, ina fata ana bina. Wa huwa kadhalika ma lam yasil al ma'ida wa illa afasada. Shi din ma da zai shiga zuwa uwar hanji ya bata azumi. La ka ihlila, banda kamar allura ta ƙofar azzakari a dura wani abu, ai la alma'i'a idza ju'ila huqnatan, banda abin da aka sanya ya zama allura, injection shine huqna. Fi ihlilin ay zakarin rajuli, ihlil ƙofar azzakarin namiji ita ce ihlil. Fala yufsidu sawma, wannan baya bata azumi, li'adami wusulihi lil am'a, don baya saduwa ga uwar hanji. Jama'a mun gane wannan karatun? Iz almathanata, almathanata shine abin nan bladder, mafitsara. La manfadha laha ghaira ma yakhruju bihi al, ba ta da wata mafita sai inda fitsari yake fita kawai. Kenan ba mashiga, ba inda wani abu zai shiga sai dai inda zai fito. Allah sa likitoci muna daidai da ku, haka yana tafiya daidai. Kai ne likita ne? Da likita nake, wanda suka san abin a Practical. Mun gane jama'a, to wannan shine sharhi kaɗan daga cikin wannan bayani. Nisiyanu za fil fard yujibu al qada kasabqi mimma staka aw tamadmada. Yace nisiyanu za fil fard, mantuwar waɗannan abubuwa da aka ambata a baya, kamanta ka sha ruwa, kamanta ka shaƙi, ka sa wani abu, ko ka haɗiya, ko ka yi kaza, yujibul qada, yana wajabta ramuko. Kasabqi, kamar kana yin abu kawai ya subuce ya tafi. Mun gane jama'a, ya riga ya kaman kana kurkuren baki, an ce kar mai azumi ya cika baki da ruwa, wai ce wai yana kurkuren baki, kawai yayi kawai sai ya subuce ya tafi, to sai ya rama azumi guda. Wa yubalighu ghayru sa'imi fil madmadati wal istinshaq. Mai Izziya ya ce maka wanda ba azumi yake ba ya kai matuƙa wurin shaƙa ruwa a hanci da kuma kurkuren baki, kar ya yi baya-baya, amma kuma ya yi yadda ba zai cutar da shi ba, musamman shaƙa ruwan, ya ɗebi ruwa ya ja ya cutar da shi. Kasabqi min mastaka, yana aswaki kawai ya subuce ya tafi, auta madmada, ko kuma yana kurkuren baki ya subuce ya tafi, sai ka rama guda. Yayi wa shakki fil fajri aw al ghurubi abtila'il balghami al maghlubi. Ka shakki fil fajri, amma mutum yayi kokonton alfajir ya fito ko bai fito ba, kawai sai ya ci. Aw al maghlub, to ya sai ya rama. Aw al maghlubi maghrubi aw al ghurubi, aw al ghurubi, ko kuma yayi kokonto wurin faduwar rana, ta faɗi ba ta faɗi ba sai ya sha, to ya rama ɗaya. Amma in ya tabbatar ba ta faɗi ba ya sha, ya shiga uku, kafara ko? Sannan in ya tabbatar da ta faɗi ya sha, ya sha kenan, ka komai a kansa. Inda ake yinta shakku dama shine mustawa tarafaini, shine shakku. Kana da yaƙinu, kana da shakku, kana da me? Kana da me? Eh? Allah ya sauke. To sai Allah ya kai mu dai. Aw bitila'il balghami, ko kuma haɗiye kaki. Ka zo kaki kawai gashi a baki kawai sai ka haɗiye. Al-maghlubi ko al-maghlubi, wanda ya riga ya zo kai kuma ka haɗiye shi. Malamai sun yi bayani akan waɗannan abubuwa, su ma bari mu duba mu gani. Wa mithlu man sabaqahu al-ma'u, hukuncin wanda ruwa ya rigaye shi ya shige cikinsa, fi wujubil qada'i, wurin wajibcin ramuko, bila kafara, amma ba kafara. Man akala wa shariba shakan, haka hukuncin wanda ya ci ya sha yana kokonto fi tulu'il fajri, wurin fita alfajir, aw ghurubi shamsi, ko faduwar rana, ma lam yatahaqqaq ba'da shakkihi, matuƙar bai sakankance ba bayan yayi kokonton, bai sakankance adama tulu'il fajri, rashin fitowa alfajir. In ya sakankance alfajir bai fito ba ruwansa. Aw ghurubi shamsi qabla fitrihi, ko kuma ya tabbatar da rana ta faɗi sannan ya sha, ba komai. Wa illa ko fala qada'a, fala qada'a. Idan ya tabbatar sun faɗi, rana ta faɗi, Ko kuma alfijir bai fito ba ya ci abinci, ba komai a kansa, ba ramuko. Aw bitila'il balghamil maghlubi wa mithl ma taqaddama fi wujubil qada'i man ibtala'a al balgham, wanda ya haɗiye kaki, wa huwa ma yan'aqidu fi sadri, abin da yake kulluwa a zuci, aw yasqutu min ar-ra'si, ko kuma ya faɗo daga kayi, kal makhati, kaman majina, ba da shima'ihi, bayan ya taru sai ya fito, fi famihi, ya zo bakinsa, galabatan, ya yi rinjaye shi. Wa misluhul busaqu, haka kuma ita ma kaki wanda shi kuma yake zuwa kamar na ciwo. Yace wa hada da'ifun, wa hada shi yasa nace bari mu karanta wannan magana, tana da rauni. Wal mu'tamadu, abin da aka dogara da shi a ilimi, annabtila al balghami wal bisaqi la yufsidu as-sawma. Ka zo ya riga ya a baki ka haɗiye, to baya ɓata azumi, kamar hukuncin yawu ne, kamar hukuncin yawu a bakinka. A da za ka haɗiye yawu komai yawansa, ba mai tuhumarka da cewa azumi ya ɓaci. Idza hasala ghalabatan, amma in ya faru da rinjayar ka yayi ba da gangan ba. Wala yujibil qada'a, baya wajabta ramuko. Walabtala'ahu qasdan, kai ya ce koda wala yujibul qada'a walabtala'ahu qasdan li'usri al-ihtiraz, ya ce kai ko ka haɗiye da gangan ne. Mun gane jama'a? Ko ka haɗiye da manufa bai ɓata azumi ba, don yana da wahala a tsare shi, musamman wanda suke da larurar irin wannan, kullum za ka yi suna kaki, ko ba haka ba, akwai irin wannan. To wannan dai magana ita ce, idan mutum haka ya same shi sai ya yi maka fatawa, sai ka ce ya yi ƙoƙari dai ya kiyaye kar ya yi da gangan, amma in ya suɓuce to azuminsa bai ɓaci ba. Ina fata ana ganewa. Wannan ita ce fatawa da za ka yi masa, amma kar ka ba shi ƙofa ya ta yi. Ina fata an gane. Khairul umuri awsatuha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa alaikumus salam. Na'am. Eh, na'am. Eh, lalle sun ce ɗaya ne. Kuma yawanci kafin a kai 15 ɗin ai an balaga mafi yawa. Kuma abin yana da alaƙa da yanayin ku, yana da alaƙa da wadata, yana da alaƙa da talauci. Inda suke jin daɗi sosai, idan kaga yarinya haka ƙatuwa, sai a ce shekarar ta 8, a garinku ta kai 14 ko 12. Na fata an gane. So suna da abinci, suna jin daɗi, yanayinsu yana da kyau da sauransu. Saboda haka in suka tambayi shekarunka, in ka faɗa sai su yi mamaki, wai shekarun sun yi yawa. Su a gunsu da kace shekararka 40, to su a gunsu ɗan 30 ma ya kai ka. Ina fata kuna gane.
Duk maza da mata kuma haka ne su. Mace ta ce ‘ya'yanta kaza, don suna tambayan juna haka sun haɗu. ‘Ya'yanta kaza, ce wai, har kina da ‘ya'ya kaza? Su a garinsu wacce ta kai ki bai wuce ta ‘ya'ya biyu uku ba, ke kuma kina da ‘ya'ya bakwai. So akwai yana da alaƙa da me yanayi. Waye to na biyu? Ci gaba. Ko ka gama? To bismillah. Na'am.
Abin da ya shafi shan ruwa ɗin nan, alamomi sun nuna cewa rana ta faɗi, sai mutum ya sha ruwa. Wannan sai ya bayyana daga baya kuma
Waɗanne alamomi ne?
Kamar yanayi.
Yanda ake dogara da su? To ba shi da laifi inda ana dogara da su a tabbatar da rana ta faɗi, sai aka samu canji, sai wannan alamomi sun bayyana, sai ya sha ruwa. To sai ya bayyana rana sai ta sake fitowa, ta fito a fili. To wannan ba shi da laifi don bai sha da gangan ba, kuma ya dogara da abin da aka saba dogara da shi, amma zai rama azumi guda, amma ba kafara.
Sai na ƙarshe, abin da ya shafi haila mata, mace za ta iya shan magani domin kada ta yi haila azumi?
Na? Eh. Yanzu wannan magana sabuwa ce, amma dole a amsa maka ko? Inda a makaranta ne. Mun yi maganan nan har mun gaji cewa idan aka samu larurar da na farko tukunna azima, azima shine a bar abu yadda yake, shine azima kenan. Allah ya san da azumi, ya san ya ɗora wa mata, kuma ya ɗora musu haida, kuma ya faɗa musu yadda za su yi, ko ba haka ba ne? To amma watakila larura za ta zo ta sa, kamar yadda ya halatta ga fatawar malamai a aikin hajji, a yi allura don ta tsai da jinin haida saboda ɗawafi da za ta yi, wanda rashin yinsa ya zama matsala, ko ba yadda za ta yi, ko jirgin su zai tashi, ko wani abu mai kama da haka ne na larura, malamai sun halatta ta tsaye da jini don ta samu ta yi ɗawafi, don rukuni daga cikin rukunin aikin hajji. To la'alla azumi zai iya samun wannan in akwai larurar da za ta sa ta yi azumin, saboda watakila gaba akwai larurar da za ta hana ta yi, misali ko ramuko. Amma fa ba a yadda a tsokano jini saboda wani dalili ba. Macen da aka sake ta kuma tana shayar da ɗanta goyo, tana shayar da shi, mafi yawa in suna shayarwa ba sa yin jini, haihuwa ba ta zuwa. Ta ce yanzu sai na bari shekara kusan 2 in yaye ɗan nan, sannan jini ya zo, sai an ƙirga tsarki uku sannan in yi aure. Ta ce ita bari ta tsokano jinin don ya zo, ko lokacin zuwansa bai yi ba, don ta gama idda da wuri, bai yi ba. An hana wannan. Ka gane ko ba gane ba? Yawwa, don tarifin jinin haida huwa damun kharijun bi nafsihi min qubuli man tahmilu adatan. Ruwa ne, a jini ne mai fita da kansa daga gaban wacce take iya ɗaukar ciki ga al'ada inda aka saba, irin wannan mace ta iya ɗaukan ciki. To idan jini ya bullo daga gabanta haida ne. Wannan shine tarifin haida. Saboda haka jinin da ya fita da kansa banda wanda aka tsokano shi. Sai waye?
Gabar da aka magana akan ihilili da kuma hukuna.
Na?
Gabar da aka magana akan ihililin da hukuna.
Eh.
To ga su wayannan ainihin ba sa ɓata azumi saboda an yi allura ko kuma an sa an yi a ƙarƙashin azzakari. To sai abin da ya shafi ainihin shi drip, ga shi ko ba ta wannan hanyar ba kuma, amma kuma abinci ne kuma mai azumi.
Malamai suna cewa yana ɓata azumi.
Drip. Ai akwai abinci a ciki. To ai abin da aka hana kenan dama. So, ma'ana idan mutum larura ta sa an yi masa, sai ya rama ɗaya daga baya in ɗaya ne, in kaza ne ya rama. Na alhamdulillah. To ka tuna? Faɗi.
Wajen saduwa da mace da aka yi cikin azumi, to kamar tana rama ƙofa na azumi, in mutum ya zo ta ce na kusan azumin ramako ne, ba na lafiya ba, na ramako. Akwai kes ne a ciki ko?
Babu kafara sai laifi da ta yi.
A kai dai in kawai tilasta ta.
Miji ya tilasta ta. Shi da na ce maka ba zai mata kafarar ba, dalilin kafarar alfarmar watan Ramadan a cikin Ramadan. Amma a azumin ramuko mijinta ya tilasta ta ya sadu da ita da rana, azumin ya ɓaci, sai ta rama wani, ita kuma ba ta da laifi, amma mijin yana da laifi. Ka gane? In shi yana azumi, in ba yana azumi, yawwa, to shikenan, to shi ya ɗau laifi na wannan, amma ba kafara. Ka gane? Kuma sai ta rama ɗaya. Ba za a ce ya yi mata azumin ba inda na ma'asharar malikiya.